Barkamu da kuma sake kasancewa da ku ta cikin shirinmu mai farin jini, shirin zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan rediyon Progress mita 97.3 a garin Gombe. Shirin da muke gabatar muku a kowane mako domin wato ba da dama wa ku masu sauraron mu ta daga ku shigo domin yin tambaya kai tsaye, inda muke kasancewa da malam a ɗakin watsa shirye-shiryen domin ansa tambayoyin ku tare da ba da fatawa mai muhimmancin gaske wanda za ta amfane mu duniya da lahira, kamar da nake faɗi a kodayaushe. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum ni zan jagoranci gabatar da shirin, kuma a yau ma mun yi nasarar samun malam a ɗakin watsa shirye-shiryen, wato Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Akramakallahu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar da muka saba a cikin shirin, a kowane wato lokaci muka yi shimfiɗa, wato mukan ba da dama a malam ya mana shimfiɗa ta musamman a cikin wannan shiri da muke gabatarwa, wanda zai zame mana a matsayin matashiya, wanda kuma kamar da nake maimaita a koda yaushe, da zarar mun saurari waɗannan kalamai da malam yake zuwa mana da su a farkon shirin, za mu amfanu matuƙar gaske. Don haka mu kasa kunnuwan mu. Ga masu bibiyar mu a kafar sadarwar intanet kuma, za ku same mu a kan shafin nan na Sheikh Adamu Muhammad Dokoro a shafin dandalin musayar ra'ayi da wato zan sada zumunta musayar ra'ayi na Facebook. A kai tsaye za ku kalle mu a yanzu haka. Don haka bari mu ji da mai malam ya taho mana a cikin shirin na yau. Karmakallau.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To, abinda za mu buɗe shirin da shi sun shafi abubuwa kamar guda uku ne. Ma dukkan kowanne yana da alaƙa da halin da muke ciki a yanzu. Al'umma tana cikin wani irin hali na tsoro da harkar abin da ya shafi wato cututtuka da jarrabawa wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar a wannan duniya gaba ɗaya. Za mu ambaci wasu abubuwa guda 10 wanda malamai suka kira su da cewa sa'adatul muslim, ma'ana wato shine arzikin mutum musulmi da dacewar rayuwa mai daɗi a wannan duniya, ko da ku bai da lafiya, ko da kuma yana da lafiya, ko da yana da wadata, ko da bai da wadata, ko yana da ilimi ko bai da ilimi. Idan zai sa waɗannan abubuwa a cikin rayuwarsa, to malamai suna cewa zai samu rayuwa mai daɗi kuma zai yi arzikin rayuwa wacce take mai kyau. Wannan ɓangaren farko kenan. To, abu na farko a cikin wannan ɓangaren, malamai suka ce at-ta'amulu ma'a qada'illah, wato shine mutum musulmi ya mu'amalanci hukuncin Allah da karɓansa da yarda da shi da miƙa wuya a kai. Ma'ana, ita ƙaddarar Ubangiji takan zo maka da daɗi, takan zo maka ba daɗi, takan zo da lafiya, takan zo da rashin lafiya, takan zo da wadata, takan zo da rashin wadata, takan zo da ka nema ko ka samu ko baka samu ba. Kowanne yana iya samuwa daga gare ka. To, malamai suna baka shawara suka ce duk wanda ya samu a ciki, ka yi mu'amala da shi ta hanyar yadda. Wato yanzu mun samu kanmu a cikin wani irin hali na rayuwa akan waɗannan cututtuka da jarrabawar da duniya ta shiga. So mu'amalanci wannan ƙaddarar da Ubangiji ya kawo ta ta hanyar yadda, ta hanyar kuma biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala, ba ta hanyar maganganu da abubuwan da ba su dace ba. Abu na biyu suka ce a wannan hali din muqabalatun nasi bi wajhin wato mubtasimin, ka rinka gamuwa da mutane da fiska ta kyautatawa, da fiska ta murmushi, da fiska ta fatan alheri, da fiska ta addu'a. Ma'ana, duk wanda ka fuskanta, kai masa magana mai kyau, kai masa magana mai daɗi, kai masa addu'a, sawa'un wanda aka jarabta da ciwon ne ko wanda kuma ba a jarabce shi da ciwon ba, ko ma dai wanne ne, kai mu'amala da shi mu'amalar da ta zamanto mai kyau, banda faɗan mummunan maganganu. Malamai suka ce idan kai wannan zaka samu dacewa a cikin rayuwa. Na uku, ifsha'us salam, mutane su watsa sallama, Saboda Allah yana kawar da takaici da baƙin ciki, ya kawo soyayya da ƙaunar juna matuƙar za a gamu ana yin sallama. Abu na huɗu suka ce mumarasatun nafli, sannan mutum ya lizimci yawan nafilfili. Misali, za ka yin sallar azahar, kafin a yi ta za ka yi raka'a huɗu, kai sallama biyu. Bayan an gama ta za ka iya yin biyu, ko kuma ka tashi cikin dare kai nafilfili, kafin la'asar kai biyu, wato bayan magariba kai biyu, kafin isha kai biyu, banda shafa'inka da wuturi. Wannan yana sa ka zamanto mai arziki, wato mai girma, mai karamci, mai daddaɗan rayuwa, wanda Allah zai sanya masa rayuwa mai daɗi a cikin rayuwarsa. Abu na biyar shi ne silatul rahim, ka kuma ɗauki nauyin sadar da zumunci. Allah zai sanya taimakonsa a cikin zuciyarka. Wannan shine abin da ake da buƙata, mutum ya samar da wannan, kuma Allah zai kawo masa arziki a cikin rayuwa. Abu na shida shine alhirsu ala zikirillah, ya zamanto kana da kwaɗayi wajen yawan ambaton Allah. Wannan shi ma Allah zai yassara maka rayuwa, zai sauƙaƙa maka al'amari, zai kawo maka sauƙi a cikin rayuwa, kuma za ka zamanto mai arziki. Idan mun ce arziki, ba dole sai ka tara kuɗi ba. In Allah ya cire maka damuwa da matsala a cikin rayuwa, ya baka kwanciyar hankali da buɗaɗɗen ƙirji, to an gama yi maka arziki. Abu na bakwai shine kafalatul aitam. Idan akwai marayu, to ka taimaka musu matuƙar kana da halin ka taimaka musu. Wannan zai sa Allah ya sa taimako a cikin rayuwarka ta zamanto rayuwa mai daɗi, kuma rayuwar da za ta zamanto mai albarka. Abu na takwas suka ce idan kana son rayuwarka ta rinka yin daɗi, majalisul ilmi, shine ka rinka zuwa inda ake ba da ilimi na addini. Wannan zai sauƙaƙa maka rayuwa, duk halin da ka shiga za ka samu sauƙi a cikin sha'anin rayuwa. Abu na tara shine amrun bil ma'ruf, a yawaita umarni da abu mai kyau. Kada a bari cewa sai malamai. Ko a kwararo ne kaga yara suna yin ba kyau ba, kaga mutane suna yin ba daidai ba, ka ce su daina. Da haka ake gyara al'umma, kuma da haka ake samun arziki. Ko a cikin gida ne mace ta ga 'ya'yanta ba su yi mai kyau ba, to su hana ta, su iya ta hana su, ta ɗora su akan abu mai kyau. Ko a kasuwa ne wani ya ga abu bai yi kyau ba, to ya yi umarni da abu mai kyau. Idan duk muka sa wannan a cikin rayuwarmu, a majalisunmu, a wurare daban-daban, a ko'ina, duk wanda ya ga mummunan aiki zai hana, ba gefe zai koma ya ta gulma ba, to za mu zamanto nagartattun mutane waɗanda suka zamanto sun gyara kansu da kansu. Abu na 10, annazuru ila ahwalin nasi lil musa'ada. Na 10 shine suka ce ka rinka kula da halin mutane, sai ka rinka ba su taimako akan bukatunsu. Duk wanda ka kula yana cikin wani hali kuma kana da daman ka taimaka masa, to ka taimaka masa. Waɗannan abubuwa guda 10 za su sa ɗan adam ya samu rayuwa mai daɗi a gurin Allah. To sai abu na biyu da za mu wato buɗe shirin da shi, dama na ce abubuwa guda uku ne. Abu na biyu wato kira ne gaskiya ga gwamnati, kuma ina fata da mukarraban gwamnati da duk waɗanda suke saurare na, da kuma ita kanta gwamnatin in tana sauraron mu, ta saurari wannan abin da za mu faɗi. Kira ne gare ta. Mu muna samun abubuwa da yawa wanda watakila ko gwamnati mu ce tana samunsa ko tana ji ko kuma ba ta ji, ko kuma wasunsu da suka jiyan mata wato ba sa gaya mata. Shi ne harkar da ta shafi mutane 'yan acaɓa. Wato matsaloli suna tasowa fiye da yadda ake tsammani. Kuma ita kanta gwamnati muna son ta buɗe ƙirji, ta kalle mu, ta saurare mu da idon basira. Idan kuma mutanenta ne suke jin mu, to su isar da saƙon a bisa yadda muka faɗe shi. Wato dakatar da 'yan acaɓan nan, kuma kasuwa tana ci, filin bal yana cika, wuraren karɓan kuɗi duk suna karɓuwa, don ba abin da aka daina. To amma su ana samun matsaloli, domin yanzu da safen nan ma shari'ar da na yi a tsakanin wani mutum da yake harkar acaɓa, ya rasa yadda zai yi, don haka ya ma saki matar, ya ce kawai ta tafi, kuma 'ya'yansu huɗu. Wanda ya ce wallahi tallahi shi ba yanda ya iya, don ba abin da ya sani sai wannan. Sannan na ga mutane 'yan acaɓa mutum biyu waɗanda mashin ɗinsu ɗaya ne, wannan yana da mata, yana da 'ya'ya huɗu, biyar, wannan yana da shida.
Sai wannan ya je ya yi aiki, sannan wannan sai ya zo ya karɓa, shi ma ya tafi. Duk da haka suke ciyarwa. Yanzu suna nema su sallami matan. Mu muna zaune ana kawo mana problem iri daban-daban. Kuma wannan abun, gaskiyar magana, ita kanta gwamnati idan bata kalle shi da idon basira ta fitar da tsari takamamme wanda za ta ɗora su akai ba, to zai iya zame ma al'umma matsala. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ya kamata mu gaya ma gwamnati gaskiya, zai iya zamantowa matsala. Domin na yi bincike a wajen su ciyaman na 'yan acaɓan, waɗanda suka yi rijista ma tukuna mutum 50,000 ne 'yan acaɓa.
Wanda ake da alƙaluman.
Wanda ake da alƙaluman sun yi rijista a gwamnatance mutum 50,000. Sa'annan 40 daga cikinsu, ana kallon 40,000, suna da mashina a hannunsu. 10,000 nan ba su da mashin, sai an yi ne ake ba su aro. To yanzu dukan sun tsaya. To sa'annan riƙe 'yan acaɓa mashin 40,000 misali suna jujjuyawa, kaga dole ya shafi masu sai da bakin mai, waɗanda za su yi canjin bakin mai, su ma yanzu ba za su samu kasuwar ba. Kaga su ma zai shafe su. Sa'an nan waɗanda suke sayan mashin su bayar don a yi musu aiki su samu abincin abinci, ko don ma'aikacin gwamnati ne ya yi ritaya ya sai mashin ya bayar ana masa aiki da shi yake samu ya ci abinci, to shi ma yanzu ya tsaya. Latirisha da zai gyara mashin shi ma ya tsaya. Sa'an nan makanikin da zai gyara wannan mashin shi ma ya tsaya. To kuma tunda ba a garawa, to mai kasa mashin ma ya saro shi ma dole ya tsaya. Kaga fa inda gwamnati take samun matsalar samun wato abin nan rabaro, gurare da yawa sun tsaya. Ita kanta gwamnatin in dai za ta faɗi gaskiya, to ta tsaya ta wannan gurin kan ba za ta samu rabanin ba. Da me za a biya ta? Saboda haka gwamnati ta kalli wannan. Sannan kuma yin hakan wallahi zai iya jawo ma gwamnatin bakin jini. Wannan ita ce gaskiyar magana. Zai iya jawo mata bakin jini, domin misali ni yanzu da matata da 'ya'yana huɗu, ni fa in ka tsaye da ni, to matata ce za ta fara jin haushinka, haka ne? Sannan 'ya'yana za su zo su ji haushinka, sannan waɗanda suke ci a ƙarƙashi na, ina da iyaye, za su fara jin haushinka. To kaga a kaina ni kaɗai za ka iya samun makiya guda nawa wanda baka san adadinsu ba. Sannan a gari ina da abokan arziki waɗanda za su iya jin haushinka saboda kamun wannan. So muna gaya ma gwamnati gaskiya, su kalli abin nan da idon basira, kuma su yi tunani akan abin da muke faɗi. Dukkan ɓangarorin nan da na faɗa, idan mutum 50,000 ne, ko danginsu mutum ɗaiɗai ne, ko danginsu mutum ɗaiɗai ne, to akwai mutum 50,000 kenan wanda suke bayan su akan kuma za su ki wannan gwamnatin. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Sa'an nan idan danginsu sun kai mutum biyar biyar, to za ka iya samun mutum nawa? Mutum 200,000 da wani abu za a iya samu. To ita kanta gwamnati na za ta kanta idan ba ta wannan tunanin, mun muna mata wannan tunanin. Dole ne mu gaya musu gaskiya, su kalli al'amarin a bisa yadda ya kamata. A kira shugabannin 'yan acaɓan nan da waɗannan ɓangarorin da duk na faɗa, a zauna da su. Mu ba mu ce a bar su kara zube ba, amma a musu tsari, amma a dawo da su akan ayyukansu da suke, saboda wannan shine zai ba mu gwamnatin kwanciyar hankali, kuma shine zai fi ba da aminci. Da waɗannan mutane idan ka tsaye da su mutum 50,000, suna da mata, suna da 'ya'ya, ba ka da abin da za ka ba su na abinci, to ina jin kada a kai matsayin da za a fito kan titi a ce mutum ya ce ko kashe shi za a yi, sai dai a kashe shi zai fito yi. Don haka gara gwamnati ta zauna ta fitar da tsari, ta kira su ta ba su tsarin. Su kuma muna kiransu su ji tsoron Allah, su girmama dokar gwamnati. Idan an sa musu doka su tsaya su bi, ba wai ka fito ka rinka cewa to tunda an sake yanzu kan duk abin da za, ba haka ba ne. Ka zamanto ka bi doka. Wannan shine abin da ya kamata wato a yi. Abu na biyu kenan. Abu na uku da za mu buɗe shirin da shi shine maganar makabarta. Wanda duk yake saurare na, idan yana da kuɗi, Alhaji mai naira, waɗanda suke da kuɗi da waɗanda kuma suke da zuciya na su taimaka, makabarta tana rasa itace, don an kai matsayin da za a iya cire wasu alamomi da wasu suka sa akan dan a rufa abin nan.
A zuwa.
Yawa da mun sani cewa da gwamnati da wasu mutane duka sukan sai itace a kai makabarta, saboda duk wanda aka kai a samu itacen da za a sa. To masu kuɗi da masu hali da waɗanda suke da zuciyar yi, ko baka da kuɗin, akwai waɗanda suke da zuciya. Saboda haka al'umma gaba ɗaya muke kira, da gwamnatin da masu halin Da waɗanda suke da yadda za su yi, duk wanda yake da shi ya sayi itacen ya je ya sauke a makabarta. Domin idan an kai gawawwaki ana mutuwa, matuƙar mutuwa, ana mutuwa sosai. Saboda haka itacen ya yi kaɗan. To sannan a gefe guda kuma kwamitoci da suke kula da makabarta, in an kai itacen nan to su sa idanu. Domin wani lokaci matsalar da ake samu, har masu kula ko masu aiki a gurin suna ɗiban itacen. Ka ji tsoron Allah, in dai abin da aka je za a binne ɗan uwanka shi za ka ɗauka ka fito da shi saboda ka ga dare yayi, ko don kana aiki a gurin, ko kuma ka munafurci mutane, to ka ji tsoron Allah, Allah ba zai ƙyale ka ba. Domin ɗan uwanka ne da ya mutu aka kawo don a rufa masa asiri, in ko ka ɗauka to babu shakka za ka gamu da fushin Ubangiji.
Kuma kai ma za ka zo wajen.
Kuma kai ma za ka zo gurin, makwancinka ne. Saboda haka kowa ya ji tsoron Allah ya tsare amana. Waɗannan abubuwa guda uku su ne abin da za mu buɗe shirin da su. Kuma muna fata Allah ya sa a fahimce mu, musamman maganan 'yan acaɓan nan da sauransu, gwamnati ta fahimce mu kuma ta yi aiki da yadda ya kamata, kuma a kira su a zauna da su, a yi tsarin da duk ya kamata a ba su tsari, a bar su kuma su ci gaba da wato ayyukansu, saboda tsananin ya kai tsanani, zaman ya yi nisa, abin ya yi tsawo, kuma ba su da shi. Na gaya maka ni ina samun kyasa-kyasai ko matsaloli. Wannan yanzu haka kawai jiya na koma na samu wata daga wajen Deban nan ta fito, kuma duk akan irin wannan harkar.
Ya salam.
Sai an nemo mijin, shi kuma bayan da zai ya ce ba abin da ya iya a duniya sai wannan, kuma an tsaye da su, sannan kuma ba su da wani abin da za yi. Saboda haka in ta ga za ta iya su zauna su sha yunwa shikenan, ba za ta iya ba ta yi gaba. Kaga wataƙila in kana da masara dole ka auno ka ɗan bashi ya kama gabansa, amma kafin ta ƙare ne.
Gaskiya ne.
Kafin ta ƙare, tunda kai ma ba za ka iya ba. To saboda haka a bar shi ya je aikin wannan shine a sa masa ƙa'idoji. Muna fata an fahimta kuma Allah ya sa a yi aiki da abin da muka faɗi.
To Allah saka da alkhairi, amin. Malam, da fatan dukkan waɗannan kiraye-kiraye da malam yayi daga na farko har na biyu har na uku an ji kuma za a gyara, musamman gwamnati wadda nauyi ya kirata a wuyanta na lura da dukiyoyi da rayuka da kuma walwala da jin daɗin mutanen da suke ƙarƙashinta. 08087770199 ko kuma 07036953846. Waɗannan su ne lambobi da za ku kira domin yin tambaya a cikin wannan shiri yayin da muka shigo gabar karɓan kiraye-kirayen naku. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar Yahaya da kai da Sheikh Adamu Muhammad da Kwaro, yana muku sallama na addinin Musulunci. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
To kuna magana da Usman Ibrahim, makanikin mashin na kan gadan Ara, kuma kafta na mafo.
To barkanka dai.
Yawa, to gaskiya kamar yadda malam ya yi shimfiɗa kan bayan Allah, kuma musamman ma yau ya taso da maudu'i a kanmu mu makanikai da yan ataba. To gaskiya ba abun da za mu ce sai dai mu ce masa Allah masa albarka, kuma Allah ya sa mu cika da imani ga baki ɗayan mu.
Amin.
Akwai tambaya na guda biyu. Na farko, akwai dai wanda yake in isarwa malam sako wanda ya ji daɗi sanadiyan wannan faɗakarwa da yake na kasan addininka. Akwai wani dattijo ya kai kusan shekara 60 yana shan sigari. Amma ina mai gaya maka, sanadiyan wa'azin malam, an yi an yi a hana shan sigari ya gagara, amma sanadiyan wa'azinsa wallahi dattijon nan ya ce ya ajiye, ya daina shan sigari.
Alhamdulillah.
To ya ajiye, shi ne yake da Allah in na shigo wannan maudu'i in gaya wa malam, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara ci da shi gaba.
Amin, amin.
To shi ne sai tambaya na na farko.
Na'am.
Malam, ni ne nake tare da mace.
Na'am.
Bayan ina tare da mace na auro ta.
Na'am.
To muna nan muna nan sai ana samun ta sai tana yi wa wani waya a waje.
Na'am.
Da tana yi wa wani waya a waje sai na zo na same ta na farko.
Na'am.
Sai na ce mata, to ke ki daina wannan abu.
Na'am.
Muka tattauna dai har ya kai ga dai ba na so iyaye na su sani.
Na'am.
Sai na saboda sai ta ce ta daina, ta daina.
Na'am.
Daga baya sai ta zo sai ta ƙara ci gaba. To da na zo sai ina mata magana ma akan ta daina yin wannan abu.
Na'am.
Sai ta zo sai ta daina ma sai na kawai, sai ta nuna son mu samu saɓani da ita.
Na'am.
To sai na je na tafi gidan iyayenta. Na samu iyayenta sai na gaya musu, na ce musu fa ƴarsu tana waya da wani a waje, alhali kuma ni ne mijinta, kuma wani saurayi ne yana waje ke kiranta a waya.
Na'am.
To shi ne sai iyayenta sai suka zo suka sasanta mu da ni da ita. To amma daga baya yanzu ta ƙara komawa ta ci gaba da irin wannan halayen na wannan ainihin kiran samari a waje a waya, kuma alhali mata ta ce wanda aka ɗaura min aure da ita na sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ke so malam da Allah ya faɗaɗa akan mata kuma ya ban shawara Ta ya zan yi in bi in samu maslaha akan wannan abu? Sai tambaya na na biyu.
Na'am.
Ina so malam da Allah ya taimaka, ni a mazannina wanda nake zaune a cikin anguwa wanda na san haƙƙin makwabtaka.
Na'am.
To da Allah ya malam, ina so ya ƙara nuna min mene haƙƙin makwabtaka, kuma mene ainihin makwabci shi da yake kusa da ni ya san mene haƙƙin makwabtaka. Nake so ya ƙara budewa kamar yadda ka zo wannan fili mai albarka.
Na'am.
Allah ya mai
Na'am.
ba.
To madalla, mun gode.
To madalla, mun gode. Tambayarsa ta farko shine dangane da mata da take magana da wasu ta waya. Abu na farko da za mu fara faɗi shine aure amana ce, kuma zamantakewar amana ce. Kuma abin da ya faɗa ɗin duka ɓangarori biyu suna yi. Shi ma za ka iya samun wani namiji da yake kiran wata mata su yi magana ko ba matarsa ba ce, kuma tana gidan wani. Sannan kuma ana iya samun matar da take gidan wani sannan ta kira wayar wani. To wannan amana ce. Na farko manzo Allah ya ce kada wata mata ta shigo da wani mutum gidan mijinta sai da izinin mijinta. To shigowa da shi iri-iri ne, ko dai ta bashi izini ya shigo, ko kuma ta shigo da shi ta hanyar magana. Wannan duka in mata ta yi wannan ba da izinin mijinta ba, to ta ci amanar aure, kuma amana za ta taɓa ta, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai batta ba. Don haka idan da wani ya neme ta, to idan ta riga ta auri mutum ɗaya, wajibinta ne ta yi blocking ɗin layin duk wani mutumin da ba shi ba ne. Sai dai idan mijinta ne ba ta izini ya ce wane na yadda ku yi magana da shi ta waya. Baya halatta wata mata ta karɓi layin wani mutum namiji ta sa a wayarta ba da izinin mijinta ba, domin ita yanzu amana ce. Shi ma kuma haka ne, bai kamata ya karɓi layin wata mata wadda ba ta da miji ya rinka chatting da ita ko ya rinka magana da ita ko wani abu mai kama da haka, alhali tana ƙarƙashin wani mutum ba kuma neman ta yake da aure ba. Wannan duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan. Saboda haka idan dai akwai amana da zama na kirki, to wajibin mace ce ta sani cewa wani namiji da da suka yi nema kuma ta auri wani, wajibinta ne ta cire wannan layin, sai dai idan shi mijin nata ne ya ba ta izinin cewa ya yarda ta yi magana da shi, to wannan da izininsa kenan. Amma in ba izininsa, to matsala ce babba. Misali, zan ba da misali, akwai mata da suke samun irin namban waya na misali a mazajensu. Wani na ɓata musu rai. Na san mata da yawa suna jin haushi na akan wannan. Kawai sai ta scoring, sai ta ga namba na, sai ta ɗauka ta ce tana da tambaya. So daga na ji muryar mace ne zan ce mata a bana magana da mace, kawai ki sa mai gidan ki mun magana. To wannan da fushi za a kashe wayar. So kuma wannan shine abin da ya kamata kowane namiji ya ɗauka. Ba dama ka saurari wata mata ba tare da izinin mijinta ba. Dole ne ya zamanto sai da izinin mai gidanta. Kuma kuskure ne ma mata da suke yi, idan ta samu saɓani da mijinta kawai sai ta tafi gidan wani malami. Wanda ya kamata ta je gidansa shine ta tafi gidan waliyinta, waliyinta yi wa malamin magana in dai gaskiya za a yi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Mutane kuma ba sa son gaskiya, ba sa son a gaya musu haka su karan kansu matan. Saboda haka ta fi son sai ta wata ma ta zo ta ce maka kawai ga namban mijin in za a kira. A kan me? Ina ruwana da mai gidanki, ko ina ruwana ma da ke? In kina son ne ruwa da ke, sai ki samu mijinki ki zo da shi, ko kuma ki zo da waliyinki, waliyinki kira mijinki. Amma cin amana ce matar mutum ta rinka waya da wani, wannan ta ci amanar aure. Wajibi ne, tunda manzo Allah ya ce ko gidansa kar ki shigo da wani wanda baya so, kuma baya son ki magana da. To kai ma namijin kuma haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora maka. Bai kamata ka kira matar wani ka yi magana da ita ko kai abin nan WhatsApp da ita ko wani abu mai kama da haka, alhali babu izinin mijinta. Ba a yarda da wannan ba. Saboda haka amana ce a tsakani. Sannan kuma kamar maganar da ya yi na cewa ya kai ƙara wajen iyayenta kuma iyayenta sun gaya mata, sannan ta sake koma, wannan ya nuna ba ta ganin mutuncin iyayenta, ba ta ganin girman babanta. Da ta san darajar iyaye, su kira ta su ce mata kada ta yi, kuma sa'an nan ta sake koma, to wannan ya nuna za ta iya saba ma iyaye. To kuma in ta saba ma iyaye, To shi ma sai dai ya ta haƙuri kenan, don za ta iya saba masa duk yadda za ta saba ma ubanta, ya kira ta ya sa mata doka, ko uwarta ta kira ta ta sa mata doka sannan ta saba. To wannan za ta iya saba ma Allah kuma za ta iya saba wa mijinta. Dan haka ta ji tsoron Allah ta daina wannan. Bangarori guda biyun nan da na ambata, in ta saba ma iyayenta to za ta iya saba ma Allah, in ku ta saba ma Allah za ta iya saba wa manzon Allah. To ba na jin za ta shiga lahira ta saba ma ukun nan ta cimma nasara a lahira, ko babu yanda za a yi ta ci nasara a rayuwa. Saboda haka dole ya zamanto cewa ta sani lalle ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana wato wannan. Wannan shine abin da ya kamata. Sannan kada wani namiji shi ma ya rinka ha'intar matarsa, yana zuwa yana WhatsApp da wata mata alhali kuma ba matar shi ba ne. Wannan shi ma cin amana yake. Wannan kenan. Sai tambayar shi ta biyu da yake magana makwabci. Makwabci babban mutum ne, kuma ko da ma ba musulmi ba ne, an ce yana da haƙƙi irin nasa akan makwabcinsa, duk da cewa ba musulmi ba ne. Wajibinka ne ko da ba musulmi ba ne ka tsare masa mutuncinsa, kada ka ci masa mutunci. Ba shi da lafiya za ka jajanta masa, ya yi asara za ka jajanta masa, za kar ka cutar da shi da duk wani abin da ka sani. To wannan kenan, kaga yana da haƙƙi na maƙwabtaka. Balle kuma a ce musulmi ne, yana da haƙƙi na musulunci, yana da haƙƙi na maƙwabtaka. Balle kuma a ce yana musulmi, yana makwabcinka, kuma yana danginka. To shi wannan ya haɗa haƙƙoƙi har guda uku: akwai haƙƙin maƙwabtaka, akwai haƙƙin dangantaka, akwai haƙƙi kuma na wato na musulunci wanda yake da shi a kanka. Sannan manzon Allah yana cewa ban gushe ba Jibrilu yana mun wasiya har sai da ne tsammanin makwabci zai gaji makwabci saboda girman haƙƙinsa. Sannan manzon Allah ya rantse da Allah har sau uku, ya ce wallahi, ya sake cewa wallahi, ya sake cewa wallahi. Aka ce waye ne ya Rasulallah? Ya ce wallahi bai yi imani ba. Aka ce waye ne? Ya ce wanda duk makwabcinsa bai iya amintuwa da shi ba. Duk wanda yake da makwabci amma babu aminci, yana jin cewa zaka iya cutansa, zaka iya wulaƙanta shi, ba aminci a tsakaninku, manzon Allah ya ce a tabbatar maka baka da imani. To da kaga kenan babban al'amari ne. Makwabci ka kyautata masa, makwabci ka gaishe shi, makwabci ka mutunta shi, kada ka yi masa abin da zai cutar da shi. Duk wani abu da ka sani na mutuntawa wajibi ne ka yi masa. Duk wani abun da ka sani na kaskantaswa da wulakantaswa to ba daidai ba ne ka yi shi, saboda makwabcinka yana da haƙƙi. Wasiya ce daga Allah, wasiya ce daga Jibrilu, wasiya ce daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ka kyautata ma makwabci kuma ka zauna da shi lafiya. Wannan shine abin da ya kamata. Kuma a yanzu abubuwa sun yi karanci wajen wato kiyaye haƙƙin maƙwabtaka, amma wajibi ne a yi wannan, kuma wannan shine babban tushe na sabon a zauna lafiya. Allah Ubangiji ya taimake mu.
Madalla, akramakallah, muna godiya. Gari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Lafiya ya gajiya ya yi?
Lafiya lau, mun gode Allah.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Sunana Ahmad Yahaya Idaya daga garin Kinji Kumo Gabar.
To na me ce tambayar ka?
Da farko ina yi wa malam fatan alkhairi.
Na godiya.
Yawwa, bayana shine kamar haka.
Na'am.
Hello?
Je ka da sauri, je ka da sauri, muna jin lokaci yana tafiya.
Yawwa, mutum ne an san shi kamar shi ɗan uku ne haka. Ya halatta mutum ya bi shi sallah?
Dan me? Dan me?
Dan mene?
Tambaya na.
Dan tsubbu?
Wanda yake irin ɗan tsubbu nan.
Okay.
Bokanci kenan?
Hello?
Muna jin ka.
Yawwa, ka gane?
Eh, kana magana ya halatta a bi shi sallah?
Yawwa, ya halatta.
Na'am.
Yawwa.
To idan mutum yana da irin hali na bokanci, don na ganin kamar duk layin ɗaya ne, kamar yadda wani hadisi ya haɗa su gaba ɗaya, da wanda yake harka da taurari, da wanda yake harki da aljanu, da waɗanda duk suke aiki wanda za su ce maka gobe za a yi kaza, dukkansu waɗannan nau'in su ɗaya ne, amma sunayensu yana bambanta saboda ayyukan. Wani ya amfani da aljani, wani ya amfani da bokaye, wani wane ne da sauransu. To abin da dai ya fi dacewa, Shine cewa mutumin da zaka bi shi sallah ya zamanto akwai yarda a tsakani, kuma akwai menene ake cewa dama yuribuka ila ma la yuribu, ka bar abin da kake kokonto ka koma zuwa ga abin da baka kokonto. Amma idan mutum ya tabbata bokanci yake, to wannan fa ya kafirta, har ma wanda ya je gurin sa ya gaskata shi ma ya kafirta. To kaga kenan wanda ya kafirta kan ai ba magana ka zo ka bi shi sallah matuƙar ka sani. Amma idan baka sani ba kuma ba matsala ka zo ka bi shi sallah. Amma mutumin da yake irin waɗannan ya fita ne daga cikin abin da addini yake magana. Don haka ya zamanto fasiki da harshe, fasiki da kuma gabbai, fasiki da aƙidarsa, fasiki ne da abubuwa. Don haka baya halatta a zo a ce za a sa shi ya zamanto liman. Amma idan mutum ya zama ya bi shi sallah bai sani ba, to wannan bai da matsala. Amma da sani, wannan abin da ya kamata shine cewa mutumin da yake bokanci baya halatta a bi shi sallah domin ya kafirta. Allah ya sauke.
Amin, Allah saka da alkhairi. Bari mu je ga mai kira daga. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Malam Bakar, da kai da malam ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Yawwa, tambaya na shine malam.
Wane ne daga ina?
Mutum ne in lokacin da ya zo yin sallah to sai ya ringa jin rihi yana ƙoƙarin zai zo masa, ko yana cikin sallah ko kuma yana ƙoƙarin zai alwala. To shin malam yanzu mutum ya zai yi in lokacin da yake sallah ne zai yanke sallan ne, in ya rihi sai yanke sallan ne, ko kuma dai zai iya riƙe rihi ya yi sallan haka da shi?
Na'am.
Assalamu alaikum. Suna magana da Ibrahim ne.
Na'am.
Anguwan Abuja Kwari.
Abubuwa ne guda biyu a cikin wannan tambaya ɗin da aka yi. Akwai wanda yake ba wasiwasi ba ne. Ba wasiwasi ba ne, wato bayan gida ne ya matsi mutum ko fitsari. Wannan shi ba wasiwasi ba ne. To irin wannan manzo Allah ya ce, wato kada ka yi sallah alhalin kana tunkuɗe akhbasani, ƙazanta guda biyu. Bayan gida ya matse ka da kyar kana mammatsewa, wannan ba wasiwasi ba ne. Manzo Allah ya ce kar ka yi sallah a wannan halin, ka je ka yi bayan gidan. Hakanan kuma fitsari ya dawo mutum yana mammatsewa dan gandar kawai kada wai ya sake alwala. Akwai wanda ake samun wannan, da haka shi ba zai je ya sake alwala, bari ya yi sallar a mammatse. To manzo Allah ya ce kada ka yi sallah kana da irin wannan halin. Da haka ka je ka yi fitsarinka ko ka je ka yi bayan gida, duk wannan ƙazanta ta fita, ka yi alwala ka zo ka yi sallar ka a nitse. Wannan an yi hani akan wannan. To amma akwai wanda kuma wasiwasi ne, ba shi ne hakikanin abin ba, kuma na fi tsammanin shi mai tambayar a cikin wasiwasin yake, ba irin wancan ba ne. To na wasiwasi ko manzo Allah ce masa yayi hukuncinsa shine idan ka shigo cikin sallah ko idan kai alwala sai shedan ya rinka busa a duburar mutum, sai ya rinka jin kamar rihi yake fitarwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce irin wannan idan ya samu kansa ciki, don wani baya samun haka sai ya yi alwala, baya samun hakan kuma sai ya shiga cikin sallah. To duk wanda ya samu kansa a irin wannan hali wasuwasi, manzon Allah sai ba shi tabbacin abu ɗaya ko biyu. Na farko, idan ka ji kar ka yanke sallarka, ka tsaya kawai ka ci gaba da sallarka sai in abu biyu sun tabbata. Na ɗaya, ka ji ƙarar rihin ya fita, to wannan lalle ka tabbatar da alwala warware. Na biyu ya ce shi ne ka ji warin wannan rihin ya bayyano, to ya tabbata kenan ka yi. Amma in dai baka ji ɗayan biyun nan ba, to ka ci gaba da sallar ka, shaidan ne yake maka busa a dubura, ka ci gaba da sallar ka kawai. Sa'annan kuma bayan ka idar da sallar ka, ka yawanta ta'awuzi daga neman tsari daga shaidan, kuma ka yawaita tasbihi, Allah zai kawar maka da wannan wasiwasi. Na'am.
To madalla. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Bakar, ya kai da Shek Malam da Kwaro, kai sai kana magana da Kuntauza daga nan babban kasuwar Gombe.
Barka da shigowa.
Ina yi malam barka da shigo, Allah ƙara wa rayuwar mu albarka.
Amin.
Baki ɗaya.
Amin.
A tambaya na malam a game da hukuncin sallah.
Na'am.
A abin da ya shafi kaman Mamu mai bin sallah.
Na'am.
Wanda za ka ga wani lokaci sai ka ga shi mamu ya bi mai sallama ɗaya, sai ya yi sallama biyu. Ko kuma shi limamin zai zama kasancewa duka su an nuna mana cewa duk sun inganta sallamomin nan guda biyu. To, ko da ke ba ma guda biyu ba ne. Afuwa.
Na'am.
To, za ga shi ma wani lokaci, to shi da nake neman ƙarin bayani, za ga wannan ya sallama ɗaya, shi kuma mai bi sai ka ga ya biyu. Ko kuma za ga wannan ya sallama ɗaya, shi ma mu sai ka ga ya zo ya yi sallama ɗaya. To shi ne nake so a duba mana a ilmance, malam, wannan hakan ya inganta, babu wani matsala a ciki? Shi ne tambaya na na farko. Sai tambaya na biyu, wanda kwanan baya aka yi na maganan riba, irin masu ba da kuɗi ta ba a je a ba da kuɗi kamar 100,000, a ce duk wata kawai ya an ajiye masa ribarsa dubu kaza ne. To shi ne malam da kai bayani, ita wannan baiwar Allah ta ji daɗi, ta yi addu'a kuma ta ce Allah sa albarka, dan gaskiya da tana duk lokacin ta ba da kuɗi irin wannan kuɗin ba lissafi, kawai a bata riba, akan rabu hannu hannu dutse ne, ko kuma kuɗin ya rushe ma gaba ɗaya, ta sha yin saboda kawai abun babu albarka a ciki. To yanzu kuma ya take neman wai ya za a yi, malam, in akwai hanyar da za a yi a kwayyadadde wanda za a zauna ko malam za ka jagoranci a ba da kuɗi a yi sharika irin na musulunci wanda za a dinga raba riba da komai, kana da wani yardadde dai ta ɓangare na dai na ce gaskiya babu, sai dai in malam in Allah ya sa na shi. Shi ne tambaya. Fatan Allah ƙara rayuwa albarka.
Amin.
To alhamdulillah. A tambayar shi ta farko shi ne mutum ya bi mai sallama ɗaya, shi kuma yana sallama biyu, ko kuma wani lokaci sai ka ga limamin ne yake sallama ɗaya amma mamu yana yin sallama biyu. To akwai maganganun malamai akan wannan, amma abin da su malamai suka faɗi shine cewa duk wanda ya bayyana maka a ciki, kai kada ka fara yin taka sallamar sai ka tabbatar da liman ya ƙare tasa. Idan mai sallama biyu ne kai kake bin sa kuma kana sallama ɗaya, to kada ka yi sallamar ka sai ka tabbatar da ya gama sallamarsa biyu. Wannan shine ya fita kenan daga cikin sallah. Idan kuma kana bin mai sallama ɗaya ne kai kana sallama biyu, to ka tabbatar dai baka yi sallama ba sai da ya gama sallamarsa guda ɗaya. Wannan shine sabanin da suka yi, kamar yadda mai Ahkamul Qur'ani ya kawo abubuwa a ƙarƙashin maganar warka Umar Raki'i, ya yi ta waɗannan maganganu, kuma hakan ɗin ya gabata daga tsakanin masabar Malikiya da Shafi'iyya da Ahmad bin Hanbal, duka kowanne yana da irin tasa fahimtar akan wannan. Akwai ɓangaren da suke sallama ɗaya, akwai ɓangaren da suke sallama guda biyu, amma abin da suka tafi a kansa shi ne kowane irin limami kake bi, ka tabbatar da cewa ya fita daga sallarsa sannan kai sallama. Idan kana sallama ɗaya ne sai ka bi mai sallama biyu, to ka tabbata sai ya yi sallamarsa guda biyu sannan ka tashi. Wannan shine ra'ayin Imam Malik, duk da cewa yana shi masabar shi sallama guda ake yi. To amma idan ka bi mai sallama guda biyu, ya halatta ka bi sallar, ba wani abu a ciki, amma kada ka yi sallama sai bayan ya yi sallamarsa guda biyu. Idan kuwa mutum yana sallama ɗaya ne, a yana sallama biyu, to sai bi mai sallama ɗaya, to shikenan daga sallamewarsa ya san cewa ya fita daga sallarsa, domin sallama ɗaya yake, to sai guda biyunsa. Sannan kuma ko da ma kana bin mai sallama ɗaya amma kai sallama biyu kake, da ya ɗaya kai ma sai kai ɗaya, sallar ka ta yi. Saboda ai hadisi ya zo yana cewa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Haka wasu malaman suke cewa taslim ba taslima tani aka ce ba, sallama ɗaya ne, ma'ana misali kenan. Don haka ba wata matsala a ciki akan wannan ɓangaren guda biyu. To sai abin da ya faɗa na guda biyu, cewa ai na biyu kai, cewa ko malam zai iya jagorancin a yi wani kamfani na sharika. To gaskiya dai malam ba zai iya wannan jagorancin ba. Ni ba zan iya jagoranci a haɗa kuɗi, saboda Qur'ani ma cewa yake wa inna kathiran minal khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd. Mafi yawan waɗanda suke haɗa kuɗi su yi kasuwanci, mafi yawan su, inji Alqur'ani, ya ce sai ka samu ɗaya ya zalunci ɗaya. Mafi yawan su ba su cika wanyewa lafiya ba. Kuma duk kamfanoni inda aka haɗa sai ka samu wani yayi zalunci. Amma ba wai Ba wai kamfanin ne yake da laifi ba, a'a, shi dai Ubangiji haka mutanensa ya ce mafi yawa daga cikinsu sai ka samu wanda ya zalunci wani. Wa inna kathiran, ya ce mafi yawa, minal khulata'i, daga cikin masu gaure kuɗi da kuɗi a yi kasuwanci, la yabghi ba'dhum ala ba'd, ɗaya yana zaluntar ɗaya, sai ka same su a haka. Da haka shi yasa zaka yi ta samu duk inda aka haɗa, don ba ya sa ba wani zai zalunci, sai an dage ƙwarai da gaske, balle ga yadda zukata suke. Shi mai magana ya sani a cikin kasuwannin nan ba masu taimakon aka rasa ba, ni na sani akwai 'yan kasuwa da suke da tunanin za su ɗauko ka ka zamanto yaron su, ba kama da jari, yaro suka ɗauko ka amma cutar su kake. Za ga wani yana zare a cikin kuɗin mai gidansa, yana fakar idanunsa, yana ɗaukan wani abu saboda zalunci. Nan ma tukunna ba kamfanin aka haɗa da kai ba. To saboda haka ni ba zan iya wannan ba, don haka a gaya mata dai ta yi ƙoƙari ta san waɗanda za ta yi hulɗa da su, amma ni ba zan yi jagoranci ba. Ni ba ɗan kasuwa ba ne, ban san harkar kasuwanci ba irin wadda ake gudanarwa. Harka ta kawai ta kasuwanci a littafi ne, zan iya karanta in faɗi hukunce hukunce duka, amma wallahi ba zan iya ɗaukan cewa ga wani yanzu ka bashi kuɗi ku yi kasuwa ba, don yanzu kusan muna kusan zamanin da manzo Allah ya ce mutum zai bacci, idan ya kwanta bacci kafin ya farka sai a zare masa amana, in ka bashi amana sai ya cinye maka ita. Dan haka ba zan iya jagoranci ba, wannan ita ce gaskiyar magana. Shi ita dai in ta ga wanda za sun aminta, wannan nasu ne can. Yau ko shaida ma ni ba zan shiga ba in ba sa haka ba, saboda na san abubuwa kullum muna fama da wannan rikita rikitar. Wasu sun haɗa kuɗi sun yi kasuwanci, lokacin da za su haɗa mu ba mu sani ba, sai dai kawai a zo a ce muna son ganin ka malam, sai a zauna kaga ana ta tafka rikici, mu wuce awa guda, wani lokacin har a kira sallah ana ta rikici, kuma ya ƙi yadda da yayi zalunci. Duk inda aka fito sai ya zagaya can ya faɗi wani abu, ya zagaya can ya faɗi wani abu. So shi ne, saboda haka ni ba zan iya jagoranci ba, ku yi haƙuri, ba zan jagoranci kowa akan a haɗa kamfani ba. Yauwa.
To da fatan baiwar Allah kin ji bayanin malam dangane da wannan al'amari, kai kuma Uncle Tozan ka ji dai da tambayar ka da kuma jagoranci da kai a cikin abubuwan da ake gudanarwa. Yanzu aka 08087770199 ake kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sai Abubakar ya sai da Malam Muhammad da Koro, muna muku fatan alheri. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana da kuma yanda yake ba da gudunmawa wannan gidan rediyo. Allah ya masa albarka, Allah ya ji kan iyayensa.
Amin, muna godiya malam, Allah ya saka, Allah ya maka
To kai dai kuna magana da Abdulrahman Mai Nama, Sadaukin Progress da Kanan.
Na'am.
To tambaya na ga malam, tambaya na guda ɗaya ne, shine malam, akwai wasu kalmomi da mutane suke faɗa suna cewa misali Allah ya yi duniya dan manzon Allah, abu kaza ba zai faru ba. Wannan kalmar tana yawan yawo a wajen mutane, suna yawan faɗin kalmar, ko daidai ne ko kuskure ba.
Kamar na nau'i na rantsuwa kenan ba?
Eh.
Na'am.
Malamai magabata sun tafi akan ba su yarda da wannan maganar da ake yi ba, kuma bisa nassin Qur'ani ma Allah ya yi duniyarsa ne, wato ba wai wani ne ya sa shi ba. Wannan shine abin da mafi ingancin abin da ya tafi, amma dai zaka ji ana faɗan haka. Amma in ka ce mutum ya zo da wani nassi na Alkur'ani ko nassi na hadisi ko na magabata, bai da wannan maganar, sai dai ya ta kiyasi kawai. Saboda haka malamai da dama sun tafi akan cewa wannan annabin bai faɗi hakan ba, sannan sahabbai babu wani wanda ya zo da wannan akan wannan, sai dai kawai mutane su ta faɗi. Akwai kuma abubuwa da dama wanda harsunan mutane suke faɗi, ba addini ne zo da shi ba, kawai suna faɗa ne. Yauwa, wasu zaka samu ba wai ilimi ba ne na haƙiƙa, tacaccen ilimi ba, kawai dai ana faɗa ne. So kaga kuma irin waɗannan maganganu da ake ta yi, wani kaga ko a rantsuwa ɗin ma, wani za ka ga yayi ta rantsuwa ne da abin da ba a ce ya rantse da shi ba, kuma zai ta ƙago maganganunsa yana ta faɗa. Maganganu ne ma yawanci mafi na gindin teburin mai shayi, wani lokaci haka za ka ga ana ta yin irin waɗannan maganganu, sai mutum ya kwatanta kawai sai ya faɗa. Amma in ka ce ya kawo nassi akan wannan, ba za ka samu babu wani nassi wanda za ka iya kawowa. Yauwa, Allah da ya halicci duniya don ya ajiye mutane, kuma ya ce don su bauta masa. Wannan shine abin da Ubangiji ya halittar ma gaba ɗaya. Sannan ya yi don ya nuna wa mutane ayoyi. Duk inda ya ambaci halittar ƙasa da Da halittar sama da halittar duwatsu, bai raba ta da cewa ya yi ta don wani ba, kawai cewa ya yi ta ne don ya nuna wa mutane kudurarsa da ikonsa, don mutane su ɗayanta shi wajen bauta. Babu wani nasi a cikin Alkur'ani da in ka ɗaga shi wanda Allah ya yi magana akan bayanin halittar sama ko halittar ƙasa ya ce na yi ta don wani, sai dai ce a'a, na yi ne don ku gane ikona, ni kaɗai za a bauta ma, don ya nuna wahadaniyarsa. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin Alkur'ani, abin da ya tabbata a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barkan ku da aiki.
Barka da shigowa.
Ina wa malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Suna na Usaina daga Sando.
Daga Tambe.
Sando.
Tambaya ta ga malam, kamar wankan biki wani lokaci ya kamata mutum ya yi? Tambaya ta ta farko.
Na'am.
Da yanda ake yin sa.
Na'am.
Tambaya ta ta biyu, kamar mace ce yayarta ta rasu.
Na'am.
Sai mijinta ya kawo ta ma uwayenta gaisuwa. To sai ta gamu da yayanta. Sai ya tsayar da su suka gaisa lafiya lau. To bayan sun koma gida mijin sai ya ce shi bai san wannan iskanci, yana ce mashi ita matar tasa. To ita kuma yayanta ne. Babu abin da ya haɗa ta da su daga wannan gaisuwa, kawai sai yana takura mata, yana nuna mata wasu abubuwa. Wannan ya kamata ko?
Na'am.
To madalla.
To tambayar da na farko akan cewa yaushe ya kamata mace ta yi wankan biki. Lokacin da ya kamata mace ta yi wankan biki shine lokacin da jinin ya ɗauke. Wannan lokacin ya kamata ta yi wanka. Idan jini bai ɗauke ba to ba ta da lokacin yin wanka. Kuma idan jinin ya ɗauke bai kamata ta jinkirta ba, ya kamata ta gaggauta yin wanka ɗin. To sai kaifiyar yadda ake wankan. In ta ce yaya ake yin wankan, yadda ake yin wankan shine yadda ake wankan janaba, duk ɗaya ne da wankan haila, da wankan janaba, da wankan biki, da wankan shiga musulunci, da wankan wane ne, duk wanka da suka zo, da wankan ɗaukan harami na aikin haji, duk kaifiyar su ɗaya ne, inama kawai niyya ce take bambanta. Kuma idan kaifiyar su ɗaya ne, to za a yi alwala kenan bayan an yi tsarki, an wanke dukkan tsakanin cibiya da gwiwa, an yi tsarki, to sai a yi alwala. Sannan sai a fara alwala irin yadda ake sallah, sannan sai a wanke kai sau uku. Nan ma da sharaɗin malamai suka ce idan ruwan ya ratsa ya shiga gashin ko ina kayin. Idan bai ratsa ba to za ta iya ƙarawa, amma abin da ake so shine ya zamanto kamar wutiri. Ma'ana idan ta yi uku bai ratsa ba to kada ta tsaya a huɗu, sai ta je biyar. Ko da a huɗu ya ratsa to sai ta je biyar. Idan ta wuce biyar kuwa, wato idan ta zo shida, to kada ta tsaya a gurin sai ta kai bakwai. Wannan kuma hatta a tsarki haka ake son mutum ya yi shi. Idan mutum ya yi fitsari ko ya bayan gida, in zai tsarki ana son ya yi shi wutiri. Ma'ana ka zuba ruwa ɗaya, ka zuba ruwa biyu, ka zuba ruwa uku, ka zuba ruwa huɗu, ka kai biyar. Idan ya wanku a wannan ka ji ciwon ka gamsu ya fita, ko tsarkin bayan gida ko tsarkin fitsari, wannan shine abin da ake buƙata. Sannan idan an wanke uku, sa'an nan sai a wanke ɓangaren dama. Tana iya wanke ɓangaren dama har ƙasa da ƙafafuwa, tana kuma iya takaita shi daga nan inda ta yi tsarkin cibiya ɗin ta wanke nan, sannan ta dawo ɓangaren hagu ta wanke, sannan ta wanke gaba, ƙirji kenan, sannan ta wanke baya, sannan kuma ta wanke ƙafafuwa har zuwa inda abin nan yake, sannan ta wanke kafar abin nan wato hagun ɗinta, shine na ƙarshe kenan. Wannan kuma yayi. Akwai malaman da suke kallon in dai ta riga ta yi alwala tana iya ma kuza ruwan gaba ɗaya, ba sai ta bi wannan tsagi tsagi ɗin ba. Shi ma yana kallon cewa yayi idan ta wanke ko ina kawai ruwan ya ratsa tare da cuccuɗawa, ana ganin cewa yayi. Amma dai fuqaha'u na Malikiya suna kallon cewa a yi shi tsagi tsagi, shine dama ya fara, sannan hagu ya biyo baya, sannan gaba ya biyo baya, sannan baya sai ya biyo baya. Wannan shine kaifiyar yadda ake wankan. To sai maganar ta na biyu cewa an yi rasuwa, yadda ta rasu, an je an yi gaisuwa, kuma mijinta ne ya kai ta. Sannan da suka je kuma bayan sun tashi sai ta gaisa da wanta, sannan mijin yake cewa baya son riskanci. To ban san Wannan wace irin magana ce ba? Don anan ina ga akwai mutanen da kawai haka suke fushi da abin da baya zama a yi fushi da shi. Haka kawai, watakila ko dan ta dan bata masa lokaci a wajen wanta, mai yiwa kawai sai ya zo ya ce baya son iskanci da tsiya. Amma wanta muharraminta ne, wanta ba zai aure ta ba, wanta ba zai neme ta ba, wanta ko kaninta, waɗannan duk muharramai ne. Za su iya zama a ɗaki ɗaya, za su iya tafiya tare duk inda za ta je, saboda shi ba muharrami ne, ba abin nan ba ne. Kuma Ubangiji ne ya naɗa shi a matsayin muharrami. Sannan menene abin damuwa? Matakka dan ta tsaya da wanta kuma ta gaishe su kuma mutuwa akai. In banda dai akwai rashin abin nan ba, akwai rashin haƙuri da kuma ma dai akwai ma rashin hankali a cikin maganar.
Haƙuri.
Shine gaskiyar magana. To yanzu idan da matar ba ta yi da'a ba ne wani abu ya faru, ina zai kai ta ƙara don a mata faɗa?
Wajen
Kaga wanta shine yake da haƙƙin ya aurar da ita in ba su da baba. Shine yake da haƙƙi, saboda in ban da uba sai wa? Shine a wajen haƙƙin walittaka na aurar da ita. To kuma ta yi magana da shi ya ce kaza da kaza. So amma dai a bashi haƙuri, amma dai gaskiya wannan ba saba ma shari'a ba ne. Don mace ta yi magana da wanta ba ta saba ma Allah ba. Yawa, sai dai in maganganun da suka yi akan sabon Allah ne. Amma dai dan dai magana kuma musamman jajantawa an yi mutuwa, to gaskiya wannan ba laifi ba ne. Saboda haka yayi haƙuri ya janye irin waɗannan maganganun, ba su da kyau.
Ni na fi tunanin wasu abubuwan sa ne kawai suka matsayi shi kawai aka dan bata masa lokacin, watakila sai ai wannan, amma dai in ba haka ba.
Eh to amma ai sai da suka bata lokaci suka girmar da ita ya aura. Duk wannan bai ce an bata masa lokaci ba sai
Kuma bai gaya mata a gaban shi ba sai da suka koma.
Yawa, kaga da sai ya zo gaban sa ya ce kai wanta ne amma bana son iskanci, ya ga yadda za su kare.
Yawwa, to Shine dai magana.
Ko? Kaga wannan ba daidai bane ai.
Kwarai da gaske.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Na'am, da wa muke magana?
Malam Allah ya gajiya.
Lafiya kalau.
Ina yawa malam.
Na'am.
To. Ya tsinke na jin ko?
Hello. To ya dai shiru kam. Na ga network ɗin ko kuma dai. Hello. Assalamu alaikum. To wannan kuma dai gashi mun do ƙarshe ma amma kuma
Network ne yake da matsala.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkan ku da aiki.
Barka dai.
Yawa, ina ma malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Ina miki ta'aziyya ma'aikata kuma Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta.
Amin, amin, muna godiya.
Allah ya tashi lafiya, Allah
Allah ya saka da alheri.
Amin, to mun gode.
Mun gode.
Lafiya. Ina
Madalla.
Na'am.
Mun gode.
Hello. Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkan ku da warhaka.
Barka dai.
Abubakar Yahaya.
Na'am, barka.
Ina malam fatan alheri.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Kuna magana da Zakiya ne daga Malam Sidi.
Na'am.
To ki dan gaggauta, lokaci ya tafi.
Ina tambaya ne malam a game da azumi azumin Ramadan na ƙarshe.
Na'am. Na'am. Na'am.
In malam ba rashin lafiya ba ne, amma wahala ne sosai har ya kai ga ba zan iya tashi ba, ba zan iya magana ba, ba zan iya
Na'am.
ba da ƙyar nake shi ne sai na karya. To shi ne nake so a min jawabi a game da haka.
Na'am.
Na'am.
Na'am. To ai Na'am.
Tashi lafiya.
Mun gode.
Ta karya azumi, amma bisa yadda ta yi bayani bisa uzuri ne. Domin rashin lafiya ba za ta iya tashi ba, ba za ta iya abin nan ba. Na taɓa shigowa asibiti sai na samu wata mata ta zo gaisuwa ne, sai ta yanki jiki kawai ta faɗi. Sai aka ce azumi ne kuma ta kai wato ba ta yi suhur ba ne, da ta tashi ba ta yi suhur ba sai ta wuce. To gashi an yi kusan shan ruwa, bai wuce saura minti 30 ba, kawai sai ta yanki jiki ta faɗi. Dole muka siyo Fanta da Coca Cola da biredi sai aka bata, aka ce ta ci ta yi haƙuri. Ta ce wai tana azumi, aka ce ki ci kawai.
Shi da ta tashi da ta ci kawai shikenan, minti 30 ɗin da ya rage sai ga ta tana tafiya. Wannan a gaba na aka yi. To saboda haka kaga kenan, in ba dan haka ba, to ita ma yanzu gado za a bata ma asibitin. Saboda haka duk wanda ya ci da irin wannan uzuri, to azumi ɗaya kawai za ta rama. Da haka ba ta da wani abu, kuma ba ta yi laifi ba tunda ta zamanto ba ta iya tashi. Wanda uzuri yake cewa har ake sa shi cikin kaba'irai, shi da mutumin da ya ci da rana cikin Ramadan babu uzuri, ba uzurin komai, haka ya ci abinci, to wannan zunubin sama kaba'ir ne, manya-manyan zunubai ne. Haka wasu malamai sun wajabta masa yin kafara, wasu ko sun ce a yayi kaba'ira ne. To amma kaga ita wannan ta ci ne bisa uzuri, saboda haka yanzu abin da za ta yi shine wannan azumin da ta ci shi kadai za ta rama, kuma babu kafara a kanta, babu wani abu tunda da uzuri aka ci. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi akramakallahu. Da wannan tambayar nata kuma nake ganin za mu dasa aya a cikin shirin na yau, sai kuma idan Allah ya kai mu wani makon a cikin rai da lafiya za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Amma kafin nan muke ƙara sanarwa cewa ga wanda wato ke buƙatar ɗaukar nauyin wannan shiri da muke gabatarwa, zai iya garzayowa nan gidan Radio Progress domin yin bayani tare da wato cika dukkan ƙa'idojin da ake cikawa domin a ci gaba da wato ainihin karanto shi a matsayin wanda ya ɗauki nauyin shiri da duk yadda yake so, ko kuma zai iya samun malam domin wato ya masa jagora da kuma dai duk
Amma ni ba ma'aikacin gidan rediyo ba ne.
Eh, amma duk da haka in ya same ka In ya same ka dai an gama.
Ba kuma commercial manager ba ne.
Dan kun san.
To shikenan, babu laifi.
Wannan na arewa bakin malam ne, kuma malam bayar da dole malam ya amince kawai.
To babu laifi.
To madadin kowa da kowa, musamman Aisha Babiyo da ta sada mu da ku, da hukumar gidan rediyon Progress ta ba da dama a gabatar da wannan shiri na ilmantarwa da faɗakarwa, sai kuma malam da muka kasance da shi tsawon sa'a guda, akramakallah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ina godiya.
Abubakar Yahaya ke fatan za mu kasance da ku a shiri na gaba. Wassalam.